إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
Dahir tuban da Allah ta'ala yake karɓansa shine ga waɗanda suka aikata aikin zunubi da jahilci ko da wauta, sannan su tubar wa Allah a kusa, wato tun gabanin gargaran mutuwa ba ta zo musu ba. To waɗannan su ne Allah zai karɓi tubansu, kuma Allah mai sanin komai ne, mai hikima ne a cikin duk abin da yake yi. To.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Ba tuba bai kasance ga waɗanda ko karɓan tuba ba zai kasance ga waɗanda suke aikata miyagun ayyuka kuma su yi shiru ko su ci gaba da yin aikin miyagun ayyukansu, sai lokacin da ɗaya daga cikinsu ko wani ɗaya ya ga cewa ga mutuwa gadan-gadan ta doso shi, ciwo ya yi tsanani, numfashi yana kai kawo, ƙala sannan ya ce inni tubtul ana, ni na tuba yanzu. Allah ya ce wannan tubansa ba za a karɓa ba. Walal ladina yamutuna, haka nan babu karɓan tuba ga waɗanda suka mutu wa hum kuffar, suna cikin halin kafirci. Ula'ika a'tadna lahum, waɗannan mun tanadan musu azaban aliman, azaba wacce take mai tsananin raɗaɗi. To.
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة بينة وآشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
To, Allah ta'ala maɗaukakin sarki ya ce, ya ku waɗanda imani, bai halatta ba gare ku ku gaji mata wato karhan tilas, ay mukrahat, wato ababen tilasta, au karihat, ko kuma ababen matsawa. To wannan kana rajul fil jahiliyyati yarisu nisa aqribaihi. A zamanin jahiliya tun gaban bayyanan musulunci, mutum yana gaje matan ɗan uwansa. Waɗansu ba sa so tilas, tunda dai shi ɗan uwan naki ne ya gaje ki, sai ki je ki zauna tare da shi. To wannan shine Allah ya hana, ya ce kada waɗanda suka yi imani su yi wannan. Wala ta'dhuluhunna, haka nan kada ku hana su aure da riƙe su kurin, ba ku ba su sun yi aure ba, ko kuma ba auren su za ku yi ba. Litazhabu, dan ku tafiyar da ba bi ba'dhi ma ataytumuhunna, ko kuma ka riƙe ta, ka riƙa cuta ta matarka ce dan kurin ka matsa mata sai ka karɓi wani abu daga dukiyar aurenka. Kar ku yi haka, illa an yati na fahishatin mubayyina, sai dai idan sun zo da wani mummunan aiki kamar misalin zina ko kuma nishuzi, kin yadda da miji, to wannan idan ka matsa mata dan ka karɓi wani abu na dukiyar aurenka ba komai ba ne. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zauna tare da mata zama na adalci, kadda ai cuta, kadda ai cuta. Amma wallahi tallahi, kun ji na rantse, yawancin mazan Najeriya cutar matan su baƙa cuta, baƙa kirin. Wannan shine hakikar gaskiya. Na san akwai matan da suke baƙar cuta ga mazansu, amma yawancin mazan Najeriya cutar matansu suke baƙar cuta. Bari in ba ku misalai.
Mutum ya auri mace da raye-rayen jiki da wani su hoto su menene, amma daga inda ya mata ciki shikenan sai fara zuba mata tsarga, shikenan in ba a yi sa'a ba ma ya zo ya sake ta da cikin nan. Idan ta tafi gidansu iyayenta masu jin kunya ne, ba za su zo su tambaye shi haƙƙin ciyarwa ba, tare kwa da cewa haƙƙin ciyarwan nan yana nan a nassin Alƙur'ani, Allah ya faɗe shi. Idan kai uba ka ce wani kai mai mutunci ne ko kai mai kunya ne, ai mutunci yana wurin Allah. Allah ya fi kowa mutunci, ya fi kowa kunya, amma ai ya ce ka je ka karɓi haƙƙinka. Dan menene mutum zai yi wa mace ciki sannan ya sake ta bayan ubanta ya yi tarbiyya ta tun tana shan mama har ta isa aure, an kai ta gidan miji, ka sadu da ita, kai mata ciki, kuma ka zo ka sake ta, kuma ka zira wa ubanta ido, ubanta ne zai ci da ita, zai sha da ita, zai masa sutura, ba ruwanta da ciyarwarka, ba ruwanka da ciyarwarta da shayarwarta. Da haka har ta zo ta haihu. Wata ma ta haihu uban abin ragon suna ma uban ne zai nema. Wani ma kayan yajin nan na duniyan nan, ƙaramin alhaki ubanta ne zai nema. Yanzu wannan zalunci da mai ya kama. To irin waɗannan, ko kuma kana nan tare da ita a gida a zaune, ka zuba mata tsarga saboda ka tsane ta ko ta haifi 'ya'ya da yawa, ka koma wajen wata, ran da aka ce kana ɗakin waccan ran nan komai komai yana da kyau, fari sol, sannan kana wani sabsaban hannun riga saboda kana nishaɗi, amma da an ce kwanan wance ne sai ka tsuntsuri baki zo to kamar bakin jaba, wai za ka je ka kwanta inda ba ka so. To wannan ko kuma ba wannan ɗin ba, kana da matar, Allah ka lafiya ya baka ƙarfi, amma abin da za ta ci ta kai bakinta ba baka bata, baka bata abinci, ɗan abin da za ka bata, ɗan abin da ba zai ishe ta ba ne. Amma kana da ƙarfin da za ka je kai sana'a, ko ma kana yin sana'a kana samun kuɗin, amma idan ka zo za ka bata abin da za ta ci, sai kai mata ganin ƙyashi, sai ka bata ɗan wani a fiyat ka yaga mata ta je ta ci. Amma kuma da dare ka zo ka ce za ka kwanta da ita dan rashin mutunci, baka bata abinci ta ci ta ƙoshi ba, ko kuma in ta samu na safe da kyar za ta samu na rana, da kyar za a bata na rana, ko kuma an bata na safen da na rana da dare ba za ta samu ba. Sai a ba wata ma an bata laujanta tuni ta tafi tsince-tsince take a nan bakin shahuci, in ba ta yi tsince-tsince ba ba za ta samu abin da za ta ci ba. Kai kuma ka tafi sana'arka, ka zo da kuɗinka ka kulle a mararka, ba za ka bata abin da za ta ci ba. To wannan ba mu'ashara ce ta aure ba. Yawancin abin da mutanen ƙasar nan suke yi ba mu'asharar aure suke yi ba, hukuncin zuciyarsu suke bi ko kuma hukuncin iblisansu shayaɗinuhum suke bi. Ya kamata musulmi ko dai kai auren musulunci ko kuma ka haƙura da shi, domin in ba haka ba haƙƙin matarka, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan haƙƙin matarka ya tare a kanka, ka rasa inda za ka sa kanka a lahira. Allah, ka rasa inda za ka sa kanka, sai dai ka tafi wuta, kana ji kana gani. Saboda haka ya kamata ko dai kai auren, auren ya tafi akan yadda Allah ya ce. Lallai ka nemo mata abin da za ta ci, da abin da za ta sha, da abin da za ta yi sutura. In ba ta da lafiya, ka kai ta wurin magani. Yadda za ka nema kanka magani, ka nema wa matarka. Amma ba a bar mace kurin haka nan, wato banza, wato banza kurin, sai lokacin da za a yi jima'i a zo ana raye-rayen jiki a tara da ita, kuma shi kenan ka yi watsi da ita, ɓarawon banza, ɓarawon.
Dan kashiful gummati.
A daddatsa kamar Jahili, ɓarawon.
Dan kashiful gummati. وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Ku zauna tare da su bil ma'arufi, da adalci, da kyakkyawa, da magana mai kyau, da lallashi. Fa in karihtumuhunna, Idan kun ji ba kwa ƙaunarsu, to kada da kurin ka kosa da ita kace ɗebi kayan ki fita. Allah ya nuna mana wata matashiya ya ce, fa a sai an takrahu shay'an, ya kusata ku ji ba kwa san abu, wa yaj'al Allahu fi khairan kasira, Allah ya sanya wani alheri mai yawa a cikinsa. Saboda haka kada da ka ji ka kosa da ita ka ce zo ki fita, a'a ba haka ba ne. To.
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا.
Idan kun yi nufin za ku canja wato mace maimakon wata, to kada waccan da za ku canja ta ɗin ku ce za ku karɓi abin da kuka bata na dukiya saboda ku je ku auri waccan. Fala ta huzu minhu shay'a, kada ku riki wani abu daga abin da kuka bata, tunda dai canji kake so to tafi ka je ka nemi waɗansu kuɗin. A ta'khudunahu buhtanan, yanzu kwa riƙa karɓan kuɗin da kuka auri wata kurin wai dan da niyyar ka karɓe kuɗin da ka aure ta bayan ka sadu da ita dan ka je ka aure wata. Kwa riƙa karɓan wannan buhtana dan zalunci wa isman da zunubi mubinan wanda yake mabayyani.
وكيف تأخذونه وقد فضي بعضكم إلى بعض وأخذنا منكم ميثاقا غليظا.
Yaya za ku riƙa ainihin wato riƙonsa alhali shashinku ya sadu da shashi da saduwa, wa ahadna kuma mata sun riƙi misaƙan alkawarin Allah galizan mai ƙarfi tsakanin zamanku da su. To.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Kada ku auri ma nakaha aba'ukum, matan da iyayenku suka aura minan nisa, illa ma qad salaf, sai abin da ya riga ya huce wanda ba wato kafin a saukar da hukunci an riga an yi. Innahu aurensu, mutum ya auri matar da ubansa ya aura, kana fahishatan, wannan ya kasance mummunan aiki ne a shari'a, wa maktan kuma ainihin mummunan aiki ne a ɗabi'a, wa sa'a sabilan, yin wannan abu ya ɓaci dangane da binsa, wato kadda a yi shi. Na.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وأماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما.
An haramta muku auren iyayenku da auren ‘ya'yanku mata da auren ‘yan uwanku mata, wato ta jihar uba ce ko ta jihar uwa, da auren gwaggwanninku wato yar uba ko ƙanwatarsa, da auren wato ainihin yakumbanku wato yar uwa ko ƙanwatata, da matan da ‘ya'yan ɗan uwa namiji da ‘ya'yan ɗan ‘yar uwa ta mata, duk wannan haramun ne. Wa ummahatikum allati arda'nakum, an haramta muku auren iyayenku waɗanda suka shayar da ku, duk matar da ta shayar da kai ta zama uwa. Wa ummahati nisa'ikum, an haramta muku auren iyayen matanku, kada mutum ya auri uwar matarsa. Wa raba'ibukum, Da ainihin agolanku, allati fi hujurikum, waɗannan da suke a cikin wato ainihin rainanku, ma'ana ‘yar matarka idan tana cikin rainanka. Allati da haltun bihinna, allati fi hujurikum, waɗanda suke ainihin a cikin rainanku, min nisa'ikum allati da haltun bihinna, daga ainihin mataikunku waɗanda kuka riga suka yi tariya da ku. Amma in ka auri mace tana da ya, baka riga kai tariya da ita ba, za ta haramta ba. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna, idan ba ku yi tariya da su ba, baka riga ya ka sadu da uwar ba, fala junaha alaikum, babu laifi gare ku ku auri 'ya'ya. Haka nan wa halailu abna'ikum, da matan 'ya'yanku, haramun ne mutum ya auri matan ɗansa, allazina min aslabikum, 'ya'yan waɗanda suke na tsatsanku. Wa an tajma'u bainal ukhtaini, haka nan haramun ne ku haɗa da aure tsakanin 'yan uwa guda biyu, ka auri da kanwa, illa ma qad salaf, sai dai abin da ya riga ya huce. Inna Allaha kana ghafuran, Allah mai yawan gafara ne, rahiman, mai yawan jin kai ne, bikum da ku.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم، كتاب الله عليكم، وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محسنين غير مسافحين، فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة، ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة، إن الله كان عليما حكيما.
To Allah ta'ala maɗaukakin sarki yana yi mana wato ainihin bayanin mata waɗanda Allah ta'ala ya haramta. Mun faɗi waɗansu a jiya, wato ainihin iyaye da gwaggwanni, ‘yan uwan uba da ‘yan uwan uwa, da ainihin iyaye da suka shayar, uwar da ta shayar, da ‘ya'yan ‘yan uwa na maza da ‘ya'yan ‘yan uwa mata, da kuma ‘yan uwa da aka sha mama tare da su, da matan ‘ya'ya, duk waɗannan ko mutum ya tara tsakanin ‘yan uwa guda biyu a cikin aure, duk waɗannan Allah ya haramta. Hakanan kuma daga cikin waɗanda Allah ya haramta, wato al-muhsanat, mata masu aure. Idan mace tana da aure to ta fi ƙarfin wani ya zo kuma daga baya ya ce zai neme ta da aure. Saboda haka Ubangiji ce wal muhsanatu minan nisa, da mata masu aure wato ainihin haramun ne a aure su ko kuma a neme su da aure. Saboda haka ashe kenan idan wani ya yi ƙoƙarin ya fitar da matar wani dan ya aure ta, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan matar ta haramta a gare shi har abada. In dai shi ya yi ƙaƙalin da makirci da ƙulle-ƙulle da ba da abin duniya don ya fitar da ita daga hannun mijinta don ya aure ta, to wannan babu zancen aure, aure haramun ne. To shi ne Ubangiji ya ce, amma akwai matan aure waɗanda ya halatta wato ainihin ku sadu da su, su ne a yaƙi ku je ku ci ƙasar kafirai ku kamo daga ciki akwai matansu waɗanda suke aurensu. To waɗannan hannunku ta mallake su, kun mallake su, kun samu kun ciwo riba su, ba laifi ba ne waɗannan koda suna da aure mutum ya sadu da su. Saboda haka Ubangiji ya ce an haramta muku muhsanatu minan nisa, sai dai abin da aimanukum hannuwanku ta mallaka, shine aka yi yaƙi tsakanin kafirai da musulmi, musulmi suka ci nasara suka kamo matan kafirai. To duk matar da ka kama ko kuma matar da aka baka wajen rabon ganima ka iya saduwa da ita, amma da sharaɗi sai ta yi istibra'i.
Da shar'i ko hakan sai ta yi istibra'i, sai dai an ce istibra'inta ya kunu bi haidatin wahida, in ta yi haila ɗaya shi kenan, illa ma malakat aymanukum. To wannan hukunce hukunce Ubangiji ya ce kitabullahi, wato wajabcin Allah ne na cewa ba za ku auri kaza ba, ba za ku auri kaza ba, banda auren kaza. To wannan waye wajabta shi? Allah ne ya wajabta shi. Yace kitabullahi alaikum, wajabcin Allah ne da ya wajabta shi akan ku cewa kada ku aure matan da aka lissafa. Wa ahalla lakum ma wara'a zalikum, amma abin da yake ba abin nan da aka ce an haramta ba, to ya halatta gare ku an tabtago bi amwalikum, ku nemi ainihin mata da ba su dukiyoyinku, shine sadaki, muhsinina, ka ba su dukiya dan ai aure su zama muhsinina, auren su za ku yi gaira musafihina, ba a ba da dukiya dan ai barna da su ba. Shine ya ce fa mastamta'tum, abin da kuka ji daɗi bihi da shi, min hunna daga gare su, wato wacce kuka ji daɗi da ita akan sha'anin aure, to fa atu hunna ujurahunna, idan an yi ajalin sadaki to ku ba su sadakin su. Kar ka zama mazambaci, mazambacin da zai halatta mace ba tare da halaccin Allah ba. An ambata sadaki, ka je kana ta saduwa da ita amma baka ba ta sadakin ba, ajali yayi baka ba ta ba, farawo mazambaci, farawo mazambaci, kana ta saduwa da ita amma baka ba ta sadakin ta ba, ko kuma ka ba ta wani abu amma ka hana ta wani abu saboda kurin ganin kyashi, saboda ganin kyashi kurin, dole ne ka ba ta kayanta. Shine ya ce fa'atu hunna ujurahunna, ku ba su ainihin sadakin na sadakin su faridatan, farilla ce wacce Allah ta'ala ya farlanta. To shine ya ce wato ainihin faridatan, wala junaha alaikum fima taradaitum, amma ba laifi ba ne wajen cewa ka ci sadakinta idan aka samu yarjejeniya daga baya, wato ko ta ce ta rage maka, ko kuma kai ka ce akan abin da ka ambata ka daɗa mata, ko ta ce a cikin abin da ka bata za ta baka kaza. To wannan da yarjejeniya tsakaninku da kai da ita ba laifi ba ne idan ka ci wannan. Shine Ubangiji ce ba laifi a cikin abin da kuka yarjejeniya da shi min ba'dil faridati, bayan wato ainihin farilla, wato ainihin ka bata, ai ta rage maka ko ka daɗa mata ko ta baka wani abu a ciki. Inna Allaha kana aliman, Allah mai ilimi ne wanda ilimin sai kewaye da komai, hakiman mai hukunci ne, mai hikima ne a cikin duk abin da yake shar'antawa bayansa. Na'am.
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات، والله أعلم بإيمانكم، بعضكم من بعض، فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف، محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان، فإذا أحصن فإن أتينا بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب، ذلك لمن خشي العنت منكم، وأن تصبروا خير لكم، والله غفور رحيم.
To shikenan, wato to an faɗa mana zancen aure, an faɗa mana matan da suka haramta mu aura mu neme su da aure, kuma Allah ya halatta mana daga cikin mata masu aure ga waɗanda ya halatta mu sadu da su, su ne waɗanda muka kama su a ribar yaƙi. To idan mutum ba shi da sadakin auren ya fa, ya wacce take ba baiwa ba, a ce a ƙasa akwai bayi akwai ‘ya'ya, to kai baka da sadakin auren ya amma kana da sadakin auren baiwa. To shi ne Ubangiji ya ce wanda bai samu damar auren ai sadaki an yanki muhsanat, ya auri mata ‘ya'yaye ba almuminatin muminai, to A ina zai yi aure? Ya aura famin ma malakat aymanukum, ku mallaka daga kuyangi, min fitiyatikumul mu'minat, daga ainihin matan ku mu'minai. Mutum ya auri kuyanga amma mumina, ba kuyanga wacce take kafira ba, kuyanga mumina. Amma shi ma idan bai samu sadakin ya ba wacce take mace ya ba baiwa ba, a nan ne zai auri kuyanga. Su ɗin fankihu hunna bi izni ahlihinna, ku aure su da izinin wato ainihin ahalinsu, wato iyayen gidansu.
Wallahu a'lam bi imanikum.
To wallahu a'lamu bi imanikum ne ko bi aymanikum?
Wallahu a'lam. Na'am, imanikum.
To Allah ta'ala shine masani bi imanikum, da imaninku. Saboda haka ku kame aburan abin da ya ce ku yi, ko ku kame aburan wato ɓoye abin da bai ce, abin da ya hana ku. Ku aure su da izinin ahalinsu, wato ainihin shugabanninsu, wato ubangidanta. Ku ba su ainihin ujura hunna, sadakinsu. Ba ci aka dan bayi ne ba ‘ya'ya ba za a aure su ba sadaki, a'a, ku ba su ainihin sadakinsu bil ma'arufi, da abin da shari'a ta farlanta. Muhsanatin, amma su ɗin ma da aka ce ku aura da sharaɗi su zama afifat, kamammu, ba ku yanga da za ta tafi nan ta yi ɓarna, ta tafi can ta yi ɓarna, ta tafi can ta yi ɓarna ba, a ba ita aka ce ka aura ba, a'a, kamammiya, ghairi musafihat, ba maɓarnata masu zinace zinace ba. Domin a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mubaya'a, to mata sun zo, a cikinsu akwai Hindu yar abin yar Utba, Utbatun na Abi Rabi'a. Hindu ita ce matar Abu Sufyan, sarkin Makka a wannan lokaci. To bayan ta musulunta, sai ma'aiki ya yi musafa da mata. To yana gaya musu irin ƙa'idodin addinin musulunci: kar ku yi kaza, banda kaza, banda kaza. Sai ce banda zina. Sai Hindu ta riƙe kai haka, saboda wai ita ba a sanin su ba su san cewa mace wacce take ya ba baiwa ba tana yin zina. Shi za sai ta riƙe kai haka, ta ce yanzu anya ‘ya'ya mata suna zina ya Rasulallah? Annabi ce to ko suna dai ko ba sa yi, wannan umarnin Ubangiji. An gane? Yawwa. To saboda haka Ubangiji ya ce ku aure su wato masu kamewa, ba masu zina ba, wala muttakhizatin akhdan, ba kuma masu rubon abokai ba, wacce za ta ce ai za ni wurin wani abokina, ba irin su aka ce ku aura ba, banda su. Fa iza uhsinna, idan ainihin bayin da aka ce ku aura ya zama an aure su sun zama mata. To
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
waɗannan da suke rowa da abin da Allah ta'ala ya ba su daga abin da aka wajabta musu kamar zakka, ko kuma abin da ake so su yi kamar sadakar, wato ainihin sadaka ta ɗawa'a, kuma suna yin rowa, kuma suna umarnin mutane bil bukhli, da yin rowa. Umarnin mutane da yin rowa ya yake?
Na'am.
Ba wai sai ka ce da mutum wane ka daina ciyar da kayanka ba, a'a, ko ka ciyar wannan taka ta yi yawa, ka riƙa ɓarnar dukiyarka. Yanzu ba in ba ka da shi, kowa fa wato ba mai zuwa wurin duk wanda kaga ya zo wurin ka nan, abin duniya ne ya kawo shi. Da cewa abin duniyan nan ya ƙare, shikenan, ba mai kai yanzu ba mai baka. Ba wai wannan kurin shine wato hana mutum alheri ba, a'a, hatta baran da ainihin wani bawan Allah zai je wurin mai gidansa ya ce ai baya nan, saboda ya san in ka je ka gaishe shi watakila zai baka wani abu.
Na'am.
In yayi wannan ya muru bil bukhli, shi ma yana umarni da roba, ko ya ce ma ai baya nan, ko kuma yana bacci, ko kuwa ina tare da baki kuma ba dama a gan shi.
Ko yana bacci. Ba a taimaka.
Mai yin wannan la'ananne ne.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mai yin wannan, wanda a to ainihin ya ga wani ya je, ko kuma da ganin ka shi murtuke fuska, wai ka zo za ka karɓi abin duniya, ina ruwansa? Ba ruwansa, ba ruwansa. Kuma kamata yi waɗanda Allah ta'ala ya ba su abin hannunsu har mutane za su bukaci zuwa gare su, su sani ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah ya so bawansa sai ya ba shi abu, sannan ya turo bayansa wurinsa.
Allahu akbar.
Wannan soyayya ce ta Allah, ba ƙiyayya ce ta Allah ba, soyayya ce. Allah ne yake son ka, ya baka abun kuma ya turo bayansa wurinka dan ka ba su, ya sake baka ninkin ba ninkin a cikin abin da ya tanadan maka duniyarka da lahira. Saboda haka wanda yake katse wa mutane hanzari ko kuwa yake hana bayan Allah su sadu da mutane waɗanda suke masu wato buƙata a wurin mutanen da Allah ya ba su halin biyan buƙata, to waɗannan su ne ru'usun matsiyata, kan matsiyata kenan, domin suna tare da mutum amma ba sa so ya samu rahamar Ubangiji.
Allahu akbar.
Saboda haka rahamar Ubangiji suke kuntata wa mutum, ba sa so su ganka a cikin rahama ne, suna tsarewa.
Suna tsarewa.
Amma abin da ya kamata waɗanda Allah ya ba wa abin duniya su yi, su riƙa hana mutanensu irin wannan, su riƙa yi musu wa'azi. Ga abin da Kisra ya yi, ba musulmi ba ne. Kisra na zaton Burzu Jamhar shi ne ya ce ya sa aka shela a ƙasa tasa, ya ce ina da kambi iri kaza, amma ran da duk aka ga na sa kambi na shuɗi, to duk wani wanda yake mai buƙata ya zo. Haka ba musulmi ba ne, Kisra ne, Burzu Jamhar haka yi, Burzu Jamhar haka yi. Ya ce duk ran da kuka ga na sa shuɗin kambi na, to kar wanda ya tare wani mai zuwa wurina, komai talaucinsa, komai abinsa, komai kankancinsa, ku ƙyale shi ya taho wurina kai tsaye. Kaga ba musulmi ba ne, ba majuse ne. Saboda haka ashe kenan idan musulmi ya ce wato a bar mutane bayan Allah su zo wurinsa, to wannan ya yi daidai. Amma kuma kada su kuma mutanen idan sun ga mutum shi kuma mai bayarwa ne, mai bayarwa ne, mai nema ne a wurin Allah, mai alheri ne, kuma su kuma a riƙa rindina rindina, wato sai an sa shi an haɗa shi da shaidan. Motsi kana wannan sai ai wallahi ma ni daga daga ai ba kaga to wannan shi ba daidai ba ne, domin yadda Allah ya hana kai kai rowa, ya hana mai nema ya yi ilhahi, ya tsananta, kada ya tsananta, kada ya yi ilhahi, ilhahi ba daidai ba ne. To saboda haka wato ainihin wannan me nace ne, waɗanda suke umarnin mutane da rowa, suke ɓoye abin da Allah ta'ala ya ba su na falala tasa, to waɗannan min fadlihi, daga falala tasa, to me ce?
وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Mun tanadi azaban azaba ta wulakanci lil kafiri ga mutanen da suke kafirai. To mu je.
والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
Waɗanda kuma suke ciyar da dukiyoyinsu su kuma ba don Allah ba, ba don ma'aikin Allah ba, ba don Islamu, ba don darajar musulunci ba, a'a, ri'a'an nasu dan riya kul, dan a ce su masu kyauta ne, ko kuma dan aje a wasa su da kalangu, ko a wasa su da waɗansu muryoyi iri-iri. To shikenan, waɗannan Ubangiji ya ce wala yuminuna billah, ba sa yin imani da Allah, ma'ana abin da suke yi ba dan Allah suke yi ba, wala bil yawmil akhir, abin da suke yi ba dan ranar lahira suke yi ba. To waɗannan dan me suke yi? Dan shaidan suke yi, aikin shaidan suke yi. Saboda haka Ubangiji ya ce to wa man yakuni shaytanu lahu qarina, wanda shaidan ya zama shine abokinsa, wato shawarar da shaidan ya bashi ita zai bi, saboda haka yake ciyar da dukiyarsa dan riya.
Dan a gani a faɗa, ko dan a wasa shi, ko dan waɗansu abubuwa da babu Allah a ciki, ba lahira a ciki. To wanda shaidan ya zama abokinsa fasa a ƙarina, tir da aboki idan mutum ya zama wanda zai abota shi ne shaidan, tir da aboki. Allah kiyaye.
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
To me ke gare su, me zai same su? Lau amanu billah, da sun ba da gaskiya da Ubangiji, kuma ainihin wato billahi wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, suka ba da gaskiya da Allah, suka ba da gaskiya da ranar ƙarshe, kuma suka ciyar daga abin da Allah ta'ala ya azurta su, ba abin da zai same su a cikin haka, ba wani larar da zai same su, a'a, sai ma alheri shine zai same su. Wa kana Allahu bihim alima, Allah masani ne da dukkanin al'amuran da suke yi a kansa ne kuma zai musu sakamako. Na'am.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تكن حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Hakika Ubangiji baya zaluntar wani ahadin da kwatankwacin misqala zarra, kwatankwacin ƙwayar zarra, Allah baya zalunci. Wa in taku hasanatan, idan sakamakon aikin mutum ya zama hasana ne, yudha'ifuha, Allah yana rubanya ta tun daga 10 har ya zuwa 700. Wa yuti min ladunhu, Allah yana bayar da ajran, sakamako aziman babba, wanda wani ba zai iya sanin gwargwadonsa ko kuwa rarrabewa ta ba. Allah yana ba da wannan wato ainihin wato sakamakon. To.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Yaya halin kafirai zai zama a lahira? Ka san yadda halin kafirai zai zama a lahira? Idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, idan muka zo da kowace al'umma muka zo mata da shaidun da za su shaida irin ayyukan da ta yi, wato waji'ina bika ala ha'ula'i shahida, muka zo da kai kuma wato ka zama kai ne shaida akan ha'ula'i mutanen ka na yanzu, wato mutanen da suke ƙarƙashin shari'ar da ka je da ita. To.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تستوي بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
A wannan ranar da ake zuwa, ita ce ranar kiyama, ya wadda ladina kafaru, waɗanda suka kafirta suna yin guri, wa asawar rasula, suka sabu annabi suna yin gurin an lau da dai a ce ma tasawwa bihimul ard, ina ma a shafe su a mai da su ƙasa, ko ina ma ƙasa za ta haɗiye su yadda ma ba za su bayyana ba, ballanta na a yi musu wani hukunci. Haka shine burin da yake cikin zuciya ta su. Allah ta'ala ya ce wala yaktumuna Allah hadisa, ba sa iya koyewa Allah abin da suke zance da shi a cikin zuciya ta zo, domin Allah masanin abin da yake boyayye ne kamar yadda ya san abin da yake na sarari. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضي أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
Na'am. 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 Ya ku waɗanda kuka yi imani, La taqrabu sala, kada ku kusaci sallah wa antum sukara, ku kuna masu halin maye. Wannan ta sauka ne tun gabanin hana shan giya bai sauka ba gaba ɗaya. Hatta ta'lamu ma taquluna, har sai kun san abin da kuke faɗa tukun. Wala junuban, kada ku kusaci sallah kuna cikin halin janaba, sai dai abiri sabilin, wato matafiya, wato da ba su samu ruwa ba, to kada ku kusaci sallah cikin halin janaba hatta taktasilu, har sai kun yi wanka. Wa in kuntum marda, idan kuma ba ku da lafiya, rashin lafiyan nan shine ya hana ku wanka, aw ala safarin, ko ku kasance kuna cikin halin tafiya ku samu wato ainihin ruwa ba, aw jaa ahadun minkum min al-gha'it, ko kuma ɗaya daga cikin ku ya gangara kwari, wato yayi tsuguno shi ake nufi, aw lamastumun nisa, ko kuka shafi mata, shafar matar wace iri, shafansu da jima'i ko shafansu da hannu ma idan dan sha'awa ne, domin kana da alwala ka taɓa mace da hannu dan ka ji daɗi, ina alwalar ta kare, to duk ɗaya ne. Ko kuma kuka shafe su, to falam tajidu ma'an, za ku yi sallah ba ku samu ruwa ba, to yaya za ku yi? Fatayammamu sa'idan tayyiban, ku yi taimama a wuri wanda yake mai tsarki. Inna Allaha kana afuwan, Allah mai famsahu, ku shafa, ku yi shafa bi wujuhikum, da fuskokinku wajen taimama, wa aidikum, da hannuwanku. Inna Allaha kana afuwan gafura, Allah mai yawan rangwame ne kuma mai yawan gafara ne.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا.
Baka gani ba ne ilal ladina utu nasiban, waɗanda aka ba su wani rabo min alkitabi daga littafin attaura, su ne Yahudu, yashtaruna dalalata, baka gansu ba ne suna sayan bata, wato ainihin wa yuriduna, suna nufin an tadillu sabil, kuma ku kaucewa tafarkin Ubangiji. Wallahu a'lamu bi adaikum, Allah shine mafi sani daga dukkanin abin da abokan gaban ku suke ciki. Wa kafe billahi waliyan, Allah ya isa mai kiyayewa, wa kafe billahi nasiran, Allah ya isa mai hanawa, ya hana ku fadawa cikin kaidin ko kuma makircin abokan gaban ku. Na'am.
من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وأتينا واسمع غير مسمع ورائنا ليا بألسنتهم ودأنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Daga cikin waɗanda suka bi addinin Yahudanci akwai waɗanda suke jirkita alkalima, kalmomin da Allah ta'ala ya saukar a cikin Attaura, suke jirkita shi an mawazihi, a guran wurarensa, su ɗau wannan kalma su sa ta a wani wuri. Wa yaquluna, su ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam idan ya umarce su da wani abu, sami'na, mun ji ƙaulaka, faɗarka, wa asaina, amma mun saba amrika, al'amarinka, saboda kafirci da kuma shishigi. Ko kuma su ce wasma gaira musma ko musmi, ka ji ba mai ji ba, ka ji ba mai ji ba, wato ma'ana suna karkata wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam lafazi. Ba ka da ba me nace yanzu? Barka nace ko baka? Baka da asuba. Kaga wannan canji ne.
Allahu akbar.
Baka da asuba.
An baddala.
An baddala, akwai tabdili. Ko kuma wanda in an ce da shi a da lafiya, sai ce Allah ya sa, a da lafiya, Allah ya sa. Kaga wannan canji ne. To haka, wato haka suke, wato suna cewa ka ji baka ji. Wato abin da suke cewa ka ji baka ji, wai ka ji amma ka zama kurma. Wato fata suke wa annabi ya zama kurma, ko kuma fata suke masa wai ya mutu. Sannan kuma su ce wato ainihin wara'ina, wato suna nufin dakanta mana a harshen larabci, dakanta mana ko saurara mana, amma su a lafazinsu suna nufin arrudunatu, wato kaskanci. Wannan kalmar shi ke amfani da ita don su danganta kaskanci ga Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce layya, wato karkatawa, bi alsinatihim, da harshensu, wa da'anan fid dini, da suka a cikin addinin Allah. Walau annahum qalu sami'na wa ata'na, da cewa sun ce mun ji mun bi, wasma, ka ji kurin, wanzurna, ka dakace mu, ba su ce wasma gaira musmi'in, su bar kalmar gaira musmi'in. To da sun faɗi haka, wato lakana khairan lahu, da ya fi alheri gare su. Wato ainihin lakana khairan lahum, da ya kasance wato mafi alheri gare su, wa aqwamu, shine kuma mafi daidaito ko kuma mafi adalci. Walakin la'anahumullah, sai dai Allah ya la'ance su, ya nisanta su a buran shiriya, ya kuma nisanta su a buran rahama, bi kufrihim, saboda sababin kafircinsu. Fala yu'minuna, ba za su ba da gaskiya ba, illa qalilan, sai kaɗan daga cikin su, kamar su Abdullahi dan Salam, su ne kurin za su ba da gaskiya. To.
يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبيرها أو نلعنهم
To.
على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت، وكان أمر الله مفعولا.
Wannan kuma kira ne ga waɗanda aka saukarwa da littafi. Allah ya ce, ya ku waɗanda aka ba su littafi, ku yi imani da abin da na saukar. Wannan kira ne ga Yahudu da Nasara baki ɗayansu. Ku yi imani da abin da na saukar min Alƙur'ani, daga Alƙur'ani, musaddiqan, halin kasancewarsa mai garkatawa, lima ma'akun, da abin da yake hannunku na Attaura. Ku yi imani min qabli an natmasa wujuhan, tun gaban ba mu shafe fuskokinku ba, fana rudda ha, mu bai da fuskar ku, ala adbariha, a bisa bayanta. Wato mu shafe fuskar ku ta zama kamar ƙeya, ba ido, ba hanci, ba baki. Domin a nan dai mutum ba zai ce da ido da baki da hanci ba. To ku yi imani. Wanzu an ce Yahudu aka yi wa wannan wa'idin, wannan kwam ɗin. Kun tuna da kalmar kwam?
Da kwanaki ba.
Yau wato kalmar kwam ce, amma Yahudawa aka yi wa cewa ku yi imani tun gaban ban saukar muku da azaba ba. Azaban nan ku da zan muku shine in shafe fuskar ku, mai da fuskar ku kamar ƙeyar ku, wato in shafe ku, mai da ku ba baki, ba hanci, ba komai, ba ido, salam.
Salam.
Ko kuma a'a, ba haka aka ce, in juya kanku, wato fuska ta koma baya, ƙeya ta komo ke muku haka. To shine ya ce ko dai wato ku ba da gaskiya tun gaban ban muku hakan ba. Shine ya ce aunal anhum, ko kuma su ba da gaskiya tun gaban ba mu la'ance su ba. La'anan nan ku Allah yana nufi mu shafe su, mu mai da su birrai ko kuma alhanzir ko kuma wata dabba daban. Kama la'anna ashabal sabti, kamar yadda muka la'anci waɗanda suka yi su a ranar Asabar a zamanin Annabi Dawud, muka mai da su birrai. Wa kana amrullahi, hakika hukuncin Ubangiji, Maf'ulan abin zartarwa ne a lokacin da Allah ya nufin zartar da shi. To wannan malamai sun saba, sun ce wannan wa'idi kwam yana nan yana sauraron Yahudu, kuma Allah ne ya san lokacin da zai kasance.
Har yanzu ɗin.
Har yanzu ɗin nan. Waɗansu kuma suka ce a'a, wa'idi ne amma Allah ya shafe shi. Allahu alam, Allah shi ya san abin da yake nufi.